Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Tarbiyya a yau kenan tare da Fatima Muhammad Mudi, da fatan an ilmantu an faɗakartu. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To masu kallo, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda a yau maudu'in namu za mu tattauna ne dangane da ci gaba, wato tsawaita yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i, ina gizo ke saka. Inda a cikin shirin muna tare da bakon namu wanda yake ba bako ba ne a sashen Turanci da kuma na Hausa ma mun shashayi da shi ba ma ya jima. So wato bakon namu shine Alhaji Atiku Abubakar Isa, wani mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Ranka dai, muna yi maka barka da zuwa.
Barka da.
Barka da shigowa.
Sannu sannun ku da masu kallo, sannun ku.
Yawwa. To ranka daɗe, bari mu dubi abin da shafi wato ƙungiyar malaman jami'o'i, inda suka tsawaita wato yajin aikinsu, wanda ko da a baya ma a satukan da suka a satin da ya wuce ana ta raɗe raɗen cewar an ware wasu magudan kuɗaɗe wanda ana ganin cewar har da su ASUU ɗin za su iya wato cin wannan gajiyan wannan kuɗi ɗin. Sai kuma daga baya aka zo aka ji cewar shugaban ƙasa, wanda ana ta yada jita-jita da wasu ƙarerayi, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, na cewar shugaban ƙasa bai ma san cewar ƙungiyar malaman makaranta suna yajin aiki ko kuma ɗalibai suna gida ba. Da waɗannan ajiya kuma ake ta samun labarin cewar ai za a yi zama, ƙungiyar malaman jami'a ɗin za su yi zama domin fitar da matsayarsu na cewar za su kawo ƙarshen yajin aiki. A jiya har inda suka yi zama din a jami'ar nan a birnin tarayya Abuja, inda suka zauna kuma suka daddare. Daga baya kuma sai aka ji wato rashin kiran wato beben kare ne ya sa ya bata, ma'ana dai sai aka ji abun ya canza zani na cewar sun ƙara tsawaita yajin aikin zuwa wata 3, inda sun yi zargin kwamitin da ita gwamnati tarayya ta naɗa domin tattaunawa tare da su bata ma taɓa kiransu ko sau ɗaya ba. To inda suna ganin cewar gwamnati tana yi musu sakainar kashi da kuma rashin cika alkawarin da ta musu tun shekara ta 2020. Idan ka duba wannan dambaruwa ga karatowar shekara zaɓuɓɓukan manyan zaɓuɓɓukan shekara ta 2023, wanda zuwa yanzu ma wasu 'yan bangan siyasa tuni sun yi nisa da rabawa mabiyansu kuɗaɗe da kuma tuttura su wuraren da suke ganin cewar za su iya musu amfani. Ba ka ganin cewar akwai ƙalubale na tsaro, ganin cewar ɗalibai matasa suna gida ba tare da abin yi ba? Me za ka iya cewa?
To wannan tambaya, abin da ya sa idan zan magana akan wannan abun yana damuna. Dalili na farko, ni dalibi ne a Jami'a Ahmadu Bello University da Zaria, ina postgraduate studies.
Masha Allah.
Duk da cewa a can na gama first degree dina. To kuma a matsayina na dalibi, na san abubuwa da yake faruwa a makarantu da yake a da can lokacin da muke digiri na farko. Muna zagaya makarantu domin neman shugabanci na ɗalibai na kasa. Wato shine ƙungiyar da ake kira NANS, National Association of Nigerian Students. Har na yi takara shugabanci na kasan gabaki ɗaya. Akan haka na kusan zagaya makarantu na kasan nan gabaki ɗaya. Amma tun da cewa na jima a ABU Zaria, kuma yawanci abokane na wanda muka yi karatu da su a Jami'a Ahmadu Bello University Zaria sun zama manyan malamai a can. Na san irin rayuwar da suke yi.
Manyan profesoshin ma na san irin rayuwar da suke yi. Na farko, na son gaya masu saurare cewa yajin aikin nan, kar a dinga zargin malaman cewa kamar su Ra'ayin kansu ne ko kuwa ba su damu ba da abubuwan da yake faruwa a ƙasa.
ra'ayin kansu.
Sam ba haka ba ne. Idan ka je makarantu, lokacin da na fara karatuna na digiri na biyu, har a kasa muna zama.
A ƙasa?
A kasa muna zama, wannan ga kowa, a kasa muna zama.
Subhana.
Bayan haka ma, ba na mantawa akwai wani course da muka yi na statistics wanda yake kusan duk wanda zai yi postgraduate studies sai ya yi wannan, domin kana buƙatar wannan ilimin wajen research. To sai ya zama cewa ni na gama ne daga first degree na computer science ne. So mathematics abu ne da yake mun saba muna yi.
An saba, ya zama.
Sai na gan cewa aka samu C. Na gan cewa kai, ba zai yiwu ba, ko ban yi karatu ba dai, ba dai a mathematics ba. Sai na lura cewa shi malamin script da yake marking ya wuce 2,000. Shi yasa na yi tunanin shi a ashe abin da ya faru kenan. Sai na ƙyale da kai, domin ya wuce 2,000 mutum da kuma za a bayar, ko zai iya zama cewa a sati ɗaya ko a kwana 3 ya maki script na 2,000, wanda kuwa ni na san abin da na rubuta, komawa za a kai wa dai zan samu A. To abu ne da yake ka daɗe kana yi.
Kana yin
Ba kamar mutanen da suka zo daga other departments ba ne, wanda yake su ba su saba da lissafi ba. Ba su ne dai za su ga irin wannan, kamar in sun samu C ma su gan cewa Ya zama.
Ya zama musu bakon abu.
To amma mu ba, to abu ne da muke yi kullum, baka musamman in ba yanzu ba da ake programming sosai a jami'a ba ma, da in ka karanta computer science, mathematics kai ka yi. To akan haka, abin da ya sa na kawo wannan labari shine abubuwan da yake faruwa. Na farko, shi shugaban kasa ai ba matsayin da ya ɗauka ba ne lokacin da yake bai samu shugabanci kasan nan ba. Ba na mantawa akwai bidiyo da na kalla yake cewa me yasa gwamnati ba za ta bayar da abin da ake buƙata ba, yake bari ake sawata yajin aiki ɗin nan. Amma yanzu shine shugaban kasa, me yasa shi kuma ya bari ake yi? Ya nuna cewa manyan nan shugabanci a ƙasar nan shine matsala. Na biyu, malaman nan, abin da ake yi musu, wato ana cutar da su yadda yake abin ma yana bani mamaki. Mai ba da ilimi an wulaƙanta shi, salary dan so abin da ake biya professor shine kuɗin da ne nake kashewa a wata. Ka dai san professor yawanci in ba abin da ake biyan su professor ɗin nan ai ba wani kuɗi ba ne, abin da yake less than 500,000 kusan gabaki su fa. Abin da ake biyan su kenan. Wannan wulaƙanta ilimi ne ma. Wannan salary ma a dinga biya professor wannan kuɗin, an wulaƙanta ilimi. Bayan haka kuma suna buƙatar research, akwai abubuwa da yawa da suke buƙata don yin neman ilimi da kuma ka koyar da ilimi ba ƙaramin abu ba ne.
Kwarai da gaske.
Ba zai yiwu cewa kai kana koyar da ɗalibai, ɗaliban su shiga su fito suna ka gan shigansu ya yi kyau, su ci abinci mai kyau, kai da kake malami baka iya ci, baka iya sa riga mai kyau. To baka wa ake magana mota ma, sai dai wani mota suke hawa, inda ba wanda suke kamar da VC da wanda suke principal officers ba, su ne dai za ka gan da yake wannan gwamnati ce za ta saya musu mota, su suke hawa mota mai dan dama dama. Duk da haka ɗin nan ma ba su iya hawa motar da House of Assembly member yake iya hawa, ba su iya. Sai dai wanda ya yi shiga wani irin abu da yake zai dinga samu wata hanya yana samun kuɗi, harkoki daban, ko kuwa wanda ya shigar da kanshi cikin neman haram bai damu ba irin wannan. Kuma ni abin da nake gani, gwamnati kamar tana cewa dole ku zama mutanen banza don ku samu kuɗi. In ba haka ba, ta wani irin wulakanci ne wannan? Duk makarantu ƙasar nan gabaki ɗaya, ba za ka samu inda ake da makarantar da yake ana da laboratories masu kyau ba, ba za ka samu azuzuwa masu kyau ba, ba za ka samu a to mu lokacin da muke, akwai course da muke yi da yake kusan kowa wanda yake postgraduate studies yana yi irin wannan. Zaka gan cewa a aji zaka gan an kai 500, to malami yana magana ba a ji.
Ba sound system mai kyau wanda zai dinga amfani da shi. Ba ina magana jami'a guda da ba, kusan ko ina a ƙasar nan.
Ko ina Yawanci.
Eh, kusan ko ina, inda ba private universities ba ne. Sai dai malamin da yake shi zai je ya saya da kanshi. Hatta fa biro na rubutu yawanci su suke saya.
Da kuɗin su.
Da kuɗin su. Shi yasa nake ni dai har nakan tabbatar wa mutane cewa kasan nan akwai abin da yake nan da ba a sanar da mu ba. Suna so tabbas sai sun sa kasan nan ta wargaje gaba ki da, domin idan ka wulakanta ilimi, to me ya saura?
Ilimi. Ba abin da ya rage.
Gaskiya ba abin da ya rage a ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Eh, to abin da ake so a tabbatar kenan. Akan me ana maganar rashin tsaro a kasa ko wannan? Shi yasa jiya nake magana a nan na ɓangaren Turanci, nake cewa su mutanen nan ba idan na gansu a TV suna wani security meeting da shugaban kasa, na shekara wannan kawai bata mana kuɗi suke su zan su zo su karɓi albasa alama, dan ba abin da wannan meeting zai za a ba nasarar da za a samu, saboda me? Sun bar hanyar samun nasara. Ba zai yiwu ɗalibai suna gida ku ce kuna maganar tsaro ba. Wanda yake a makarantar ma, ko ba ɗalibai ba, mutum da ya ƙyale mutum ya zama shi yana zama banza baya komai, wannan matsala ne.
Ƙwarai da gaske.
Ni nakan ba mutane shawara, ko mutum ka dinga zuwa wajen aiki ko ba a biyan ka, yafi da ka zauna haka nan kawai dai kai ba abin da kake yi.
Tunani zai dinga zuwa maka daban-daban.
Nakan ba da shawara cewa ka je ko koya wani aiki ne, ba wai don a biya ka ba.
Biya ka ba.
Ka samu ilimin, ko kuwa kana wani aiki, ya zama cewa kana wani abu da ba zai yi mutum ya zauna haka nan ba. Yanzu ga ɗaliban a gida ba abin da suke yi. Shi yasa idan kana so yan bangar siyasa yanzu, ko nawa ne, ni ka gya mu zan kawo maka mutane miliyan 1 inda kana da kuɗi. Da shi yasa in na ga mutane wai a ya tara jama'a, ba wani zance tara jama'a, kowa na iya tarawa, sai dai baka san ko ma waye.
Hanyar da ka tara su ba.
Ba wani dan siyasa a nan da yake zai iya tara mutane da ba zan iya tara ba, babu. A yau da yadda ake fama da masifar talauci ɗin nan, da yake mutane ba aikin yi, kuma an ƙyale ɗalibai ɗin nan, tunda na yi shugabanci na ɗalibai da dama, kira zan yi ko nawa ne.
Waya kawai za ka yi.
Waya kawai zan yi. Na san in a Port Harcourt kake so zan tara maka, ko ina a kasan nan zan tara maka, saboda me? Na san mutane ba aiki. Gashi yanzu lokacin da ya kamata ana karatu. Ni mamakin da nake cewa, mamaki da nake yi shine, wai mutane nan a security ɗin nan wani meeting suke yi ne?
Lalle fa.
Ni ban san meeting da suke yi ba, dan ni a gani na ba su san komai game da harkar security ba. Kakan harkar security ɗin nan ba wai kawai ka ɗauki bindiga kana yawo kana ta wai buɗe ido ba shine security ba.
Yawo.
Akwai abubuwan da ya kamata a yi a kasa, kamar irin wannan ɗaliban kar a ƙyale su su zauna a gida. Kai in zaɓe yana In dai zaɓe na zuwa irin wannan ma, a tabbata in yanda za a extend the semester din su, kuma a karatu ya zama mai zafi a haka.
Shi ma sai security. A riƙe su.
Eh, a riƙe su sosai. Abin da yake gwamnati ya kira malamai a tabbatar cewa yaran nan standard din kar a sokar da shi, domin su yi karatu sosai. Ko ba komai dai za su yi ilimi, kuma ba za su zama mana matsala a kasa ba.
Kaga an horar da su.
An horar da su, za su zama mutanen ƙwarai. Bayan haka kuma, ba zai yiwu ku sace kuɗin ƙasar gabaki ɗaya ba ku ce ba za a samu insecurity ba. Ai su din ma ba su tsira ba, ai ba talaka kawai ba nake wahala ba, ai su ma ba su tsira ba.
Kwarai da gaske.
Su ma ba su tsira ba. Ko rashin tunani ne, rashin hankali. Kai ka kwaci kuɗin kasan nan sai ka wuce wata kasa daban. Bayan haka kuma ka yi wannan, ka zo abubuwan da yake suke da muhimmanci a kasanka kamar ilimin nan da tabbatar da cewa malamai sun samu abin da ya kamata, kun kasa yi wannan. Ko kuɗin fom na APC kawai ma ya isa ma da za a iya lallaba su su koma. Ko kuɗin fom na APC kawai, dubi yadda suke tara kuɗin nan, kuma sai a dinga blaming malamai makaranta cewa wai me yasa suke. Ai mutane ma ba su yi musu adalci.
Wanda ko da karo-karo ne ma za a iya yi, gwamna ya kawo wancan, gwamna ya kawo wannan, dan majalisar tarayya, tunda kowanne yanzu gashi tsofaffin gwamnoni suna sayan fom ɗin nan, dan majalisa, dan sanata ya sayi fom ɗin nan, waye waye sun siya, gashi nan an tara magudan kuɗi. A sheku kaga yadda aka yi gangami aka ce to yanzu gwamnatin tarayya ba ta da kuɗi, amma kowane gwamnan jiha an yi gangami, kowa ya kawo nashi contribution din.
Bayan haka ma, ai akwai duk abin da kake cikin kai babban mutum ne. Department of State Services, wato DSS, ai suna da sirri, sun san sirri kowa. Ai An san ministan da ya sa shi 500 billion. To irin wannan ba sai ko a gaya musu, a kira su baya ba masu dan ba da malaman su koma ba, tunda duk sun kwashe kuɗin ba.
Lalle, ƙwarai da gaske.
To duk sun sani ai. Ta samu muke magana, ba abin da muka tara, ba wanda muke shakka, ba wanda muke jin tsoro. Me za ka yi mana?
Lalle.
EFCC za ka tura mu, ina kuɗin ma yake? Ina ka ga kuɗi?
Kwarai da gaske.
To sauran me zan yi?
Tabbas.
To mutuwa kuma kowa zai mutu.
Kwarai da gaske.
Kuma inda mutum zai mutu ma ba Allah ya riga ya kaddara, ba wanda ya isa ya canza. Ko kai maganar gaskiya ko kai rashin gaskiya ma, duk zaka mutu.
Kwarai da gaske.
So me sauran me? Mutanen na kun ƙwace kuɗin nan kusan gaba ki ɗaya. Jiya ake gaya mu cewa akwai wani ɗan takarar gwamna a Kaduna da ya je ya sai form, aka ga cewa yana da kuɗi sosai. Dama an sa shi wani ɓangare ne, dama bai daɗe ba, bai ma kai shekara 2 ban na gani ko ya kai dai ba zai wuce ba. Sai aka fita mai da wani account din shi, da fa talaka ne, aka samu sama da 1 trillion a account ɗaya. Sai aka ce ya janye. A haka ya janye, ba a takarar yanzu. In kun bincika za ku gane kuma waye ne. Sama da 1 trillion. Irin wannan kasan sai ka zo ka dinga wulaƙanta mana malamai, ka dinga karya akan malamai jami'a. Ko VC ma ba abin da yake da shi.
Shugaban makaranta ma.
Gabaki ɗaya. Irin makarantu masu daraja irin su University of Lagos, ABU Zaria, duk ko su ma ba abin da suke da shi.
Bar za su yi a yi maganan walwala na Wanda su ma kuma gashi suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da komi na rayuwa, suna za su biya kuɗin ruwa, kuɗin wuta.
rayuwa. To ai sun fito ne daga wani ƙauye wanda yake ba za a ɗauka cewa tun da su masu daraja ne, dan masu ilimi su ne masu daraja. Za a dinga gan har mutane su dinga kawo musu matsaloli gida, ba su ba su da kuɗi ba. Ni har tausaya musu nake yi ma. To ni yanzu ka bani koyarwa a jami'a, ai ba zan yi ba. Me akan To ai ba biyan kuɗi ai.
Me yasa to?
Akan me zan yi aiki da ba za a biya ni ba? Wannan a matsayin na yanzu mai MSc, abin da za a biya ka ba za a biya ka kai 250,000 ba ma. To wannan shine biyan salary kenan? Ai ba a biya.
Lalle.
Kuma a wannan ne fa ake ta ba abubuwan da suke buƙata ba a basu ba, zance hazard allowance. Mutanen nan fa, in ba wanda yake neman aljanna ba, ta ya za ka dinga ka fara tun daga ƙarfe 8 ka za ka je seminar, za a kawo ɗalibai, za su kawo defense, za a kawo rubutun da suka yi don ka duba musu. Kai kullum a cikin karatu fa kake fa.
Kullum rayuwarka ya ƙare haka.
Ka je za ka yi marking. Ni rayuwar nasu ma yana ban mamaki, wani irin mutane ne wannan? Inda ba aljanna wace yake nema. Shi yasa ni shawarar da nake ba su shine musu inganta niyansu dan dai Allah ya biya su da aljanna. Dan dai ko ni a gani na, ko ƙaramin lecturer ma idan ana biyan shi miliyan 1, kamar bai isa ba.
Allah
A ba zance professor, su professor sai ya kamata salary din su ya kai kamar 5 million dai, wanda bai karɓa da yawa ba kenan ba, ya karɓi 5 million. A haka shine za a san darajar ilimi. Ai ta malami ya kode ko ina kuma daga sun yi magana sai a dinga cewa ai su ba su kyauta ba, me yasa suke tafiya yajin aiki?
Kuma wanda suke cewa suke taɗin ba, su ma jami'an suka su ma ba da suka
Na ko amma su suna samun kuɗi mai yawa.
karantar da su
Eh, ƙwarai da
Me yasa su ba su koma su je suna koyarwa ba?
Ka gani?
Ai malaman nan fa suna ƙoƙari fa sosai.
A suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, kowa ya san irin ƙoƙarin da suke ta yi. To amma zargin da ake ta ganin cewar menene kake ganin cewar su malaman jami'a din akwai abin da kake ganin za a dan iya ba su kaɗan su dan yi haƙuri da shi, domin kamar yadda ka kawo yanzu duka ko ta kila da ni da Faiza duk ba mu san abin da kake faɗa nan ba sai a yanzu da kake faɗa mana wasu abubuwan. Kuma dama lokacin da muke makaranta mu ma mun san su duk, ana irin waɗannan ababen. Wasu ma abokananka ne, su ma zai lecturers a makarantu daban-daban. So amma idan ka duba zargin da ake ta shi, ana ganin cewa ministan ilimi da ministan ƙwadago su suke yin zagon ƙasa mai ta wannan tafiya din, wanda wataƙila ba sa gaya shugaban ƙasa hakikanin abin da yake faruwa dangane da ita ƙungiyar malaman jami'o'i.
Wannan ni mana da shi mutanen da suke wannan zargin. Kagan da shi Adamu Adamu, irin rubutun da yake yi Kai ka doka wannan waliyin Allah ne, amma da ya zama minista ɗin nan, sai ya zama cewa gara jahili ma akan shi.
a Daily Trust.
Wannan na san magana da nake. Ta yaya duk abin da yake cewa da shawarar da yake bayarwa yanzu baya aiwatarwa?
A harkan ilimi.
Ilimi kuma a wajen aka kai shi.
Kwarai da gaske.
Akan haka wani lokacin nakan ba shi shugaban ƙasa uzuri. Iya uzurin da bana ba shi, shi ni kawai masala na da shi, ina ganin cewa abin da Turawa suke cewa capacity, ba da capacity ne. Amma ba mutum ba ne wanda yake baya son kasansa ba, ko mutum ba ne da yake mugun mutum. A'a, shi dai ba capacity ne, ko dai saboda sufa, ko dai wani abu, ko dai ba bi dama can bai iya ba. Rashin iyawan ne fa shine. Amma ba haka ba, ta za ka bar minista suna abu? Minister of state fa Karamin minista a Ministry of Education shi ma ya saya form na 100 million. In ba sata suke ba, ya kawo account din shi kafin ya zama minista, ina ya samu 100 million naira? Kawai an mai da mutane mutanen banza a kasa, an mai da mutane wawaye. Da kai magana sai a ce ai akwai magana da bai kamata ka yi ba. Akan me ba za mu yi magana ba? Mutane su zama barayi kawai. Wannan cin amana ne, ba wai zace ba sata ba ma, cin amana ne. Ta yaya za a ba ku kowa fa, ko minista, kowane minista, har da ministan petroleum, shi da yake fa sai da ya talaushe. Kar ku ga cewa ya zama tsohon gwamna ne na Bayelsa, sai da ya talaushe har taimako ana yi mishi. Mun samu labarin shi ma ya saya jiya.
Lalle tabbas.
Shi yasa ba a samun mai. In ba Buhari ba, ina shugaban kasa, wa ya isa ya rena ne a haka? Ni abin da yake ban mamaki kenan. Ma'ana kama dan iska an sa shi a cell ba tukuna baka a kawo mun shi a daure ba kafin mu yi magana ba. A mutanen nan, insecurity da komai na kasa da matsalolin kasan nan fa ko wannan kasan, inda an samu shugaba da ya san abin da yake yi, duk matsalolin nan bai ma kaiwa shekara da duk za a yi maganta su. Kawai rashin shugabanci ne shine nan. A kowa yana abin da ya ga dama. Ana suke 100 million fa na suke samu wannan 100 APC man daga sai suke ma daga ciki wannan kuɗin su raba ta mana, sai su kawo a kara kuɗin, sai a ba malaman jami'a. Malaman jami'a kar su koma, ni shawara nake, kar su koma sai an yi gabaki da, ba wai a ba su dan kadan ba, gabaki da a yi musu abin da suke buƙata. Me na koma ba inda ba wajen ba samu inda za a samu inda za a yi karatu ba, inda za a koyarwa ba, to akan me za su koma? Ba hostel masu kyau inda za su
ɗalibai su da zama kuma Abubuwa su ringa taɓarɓarewa.
Zaman gida.
To ai gwamnati ce bata damu ba, ai ba laifin su ba ne, ai ba laifin su ba ne. Ai akwai hanyoyin da za a iya bi a maganta wannan abu. Akwai hanyoyi, kaman akwai wani lokacin ni ina tunanin cewa tunda idan gwamnati ba za ta iya ba, saka ce ba kuɗi, akwai wani system da za a iya yi ko a kara kuɗin Makarantar a kara, amma ba ɗaliban za su dinga biya directly ba.
makaranta.
Ko za a iya yi yadda yake cewa mutum ya samu admission, gwamnati ta saya mishi as guarantor, ya je banki, banki ta biya. To bayan haka shi kuwa, to za a iya wannan ne dai, sai dai dalibin in ya graduate zai samu aiki, amma ba zai samu aiki ba irin wannan ƙasar, to duk wani shawarar da zaka kawo ba zai yi ba.
Sai a hankali.
Eh, ana bin sa bashi ne. Sai ya zama cewa makaranta suna da kuɗi sosai da za su saya da kansu. Ko akwai shawarwari, amma iya matsalar shine ko ina ka duba, mu kamar ba mutane ba ne ba ma. Muna abu yanda yake cewa zaka yi mamaki shi ta ya mutum zai yi irin wannan, zai dinga irin wannan. Shi yasa duk shawarar da nake son bayar ma ba zai yiwu ba, tunda dama ko ya gama ba zai samu aiki ba.
Aiki ba.
Balle a shi ana bin sa bashi.
A satin da ya gabata a kudancin ƙasar nan an jiyo cewa ɗalibai sun yi zanga-zanga kan a rufe makarantu, wato masu zaman kansu, wato jami'u masu zaman kansu, cewa ta ya za a yi su suna gida suna zaman gida, sannan jami'u masu zaman kansu kuma suna ci gaba da karatu, kasancewa yawancin yaran masu hannu da shuni na ƙasar nan suke jami'un, kuma jami'un ma na 'yan siyasan ƙasar nan ne. Me kake ganin kiran wannan ɗaliban? Ya kake ganin kiran su?
Eh, ni ba na goyon bayan wannan. Dalili shine, to in sun to yayan masu kuɗin ma ai ba su ma karatun a kasa. Da balle ai wanda suke ta ƙoƙari duk talakawa ne dai wanda
cewa wai jami'un na 'yan siyasan ƙasar ne, shi yasa dama ba za su taɓa damuwa da cewa a koma ba, ganin cewa in ba a koma ba, da yawa waɗanda suka ga za su iya koma jami'u masu zaman kansu za su ci gaba da tururuwa suna koma jami'u masu zaman kansu, ana barin kuma wato na gwamnati.
A duk kuma na 'yan siyasa ne ai masu karatu a 'yan makarantar, ai su ba 'yan siyasa ba ne ai. So wanda da a ƙyale su su dinga karatu nasu ba za to yanzu sai su je ƙasar waje su ce su ma su rufe mana, tunda akwai 'yan Najeriya da yawa suna can suna karatu. Sai su je a ce a rufe can ma, tunda su ba su yi, kowa ma kar yayi. To wannan zai yi? Tunda ba zai yi wa, a ƙyale su su dinga yi, a yi yanda za a yi da cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata, ba wai zance a rufe private institutions ba, saboda mai domin an rufe kuma ko a gabaki da dawo, wannan ba zai yi kyau ba, ba zai yi kyau ba.
A cikin shawarinka da ka fara kawo ɗazo, daga cikin abubuwan da ake ganin cewar za a bi domin ganin cewar an inganta, an kawo wannan ƙarshen wannan matsala din, mun san cewar ilimi shine farkon muhimmi ginshiki kuma a rayuwar ɗan adam, domin daga shine har ma a wani waje Allah na tambaya hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Akwai irin waɗannan ababe din, mun san duka masu darajar masu ilimi yana da fifiko tsakanin da waɗanda ba su da ilimi din.
Idan muka duba wasu ƙasashe, za mu ga cewar kamar wannan system ɗin da ka kawo, yes, mun san cewar ba ma gwamnati sai ta zama garanton shi wato ɗalibi ba. Ɗalibi ne wanda yake ganin cewar idan har bashi da kuɗi, yana iya zuwa zo banki ya je same su cewar a yi wani yarjejeniya tsakanin su, ko da ko bai samu aikin gwamnati ba, zai yi harkan kasuwanci wanda zai biya, wanda ma result din watakila ma su bankin su ne za su riƙe result ɗinsa na kammala takardun karatunsa. Lokacin da ya zo ya biya wannan kuɗi ɗin, za su ɗauki takardunsa sai su bashi. Daga nan ne ma idan suka gani, idan muka ɗauki manhajan karatun misali ƙasar New Zealand, za mu ga cewar duk wani ɗalibi ma mutum ɗaya yana da mutane kamar biyar masu lura da karatunsa ta hanyar ɗabi'ansa da tarbiyyansa. Idan na misali ina kawowa ne dangane da misali da ka fara kawowa a cikin harkokin ilimi ɗin da ya taɓarɓare a Najeriya, kana ganin cewar ya kamata misali ko da gwamnati bata zama garanton ɗalibai ba, ɗaliban su karan kansu su nema wa kansu mafita?
Eh, gaskiya wannan kasan zai yi wuya, ba zai yiwu ba. To wa zai saya maka a kasan nan?
Na misali, wai na tsaya a matsayin garanto a su yanzu su banki din misali, ai su ne yanzu yarjejeniya tsakanin banki da kuma ita hukumar makaranta.
A to, ba mu da wannan banki a ƙasar na. A wayannan banki da suke su kuɗi suke da yake kamar ƙwace suke so su yi Ai ba abin da ya dame su ai.
dame su ba.
Ai ba abin da ya dame su da yake kamar ƙwace suke yi
ma. To menene babban mafita?
Mafitan da ne a tunanina shine da in an samu shugabanci mai kyau, shugabanci mai nagarta, shugabanci da ya damu da jama'a, an samu shugaban da ya damu cewa kasan nan a samu shi gaba domin maganta wannan abun. Gaskiya an samu shugaba mai kyau, ba wani matsala ba ne. Wannan bai ma wuce sati ɗaya, musamman na ɓangaren education ɗina. Shi Adamu Adamu abin da yake magana a da inda gaske yake. Kasan abin da mutane ba su ganewa shine idan kana gefe ka dinga maganganu, idan Allah yana so ya kunyanta ka, baka san cewa zaka samu matsayin ba, sai ya baka. Ya baka kuma sai ya sa dama ya san Allah shi ya san zuciyarka lokacin da kake magana, ya san cewa ba da gaske kake ba, karya kake, amma yana so duniya su san cewa kai makaryaci ne, sai ya baka matsayin.
Tun daga Fashola ma ya faɗi yadda
Wata 6 za a samu wuta. Wata nawa aka yanzu? Ba ma wuce shekara 6 ba an samu wuta.
Lalle ba.
To maganganu ne suke yi, su suna sai su buɗe baki su yi magana, ba su damu ba, ba su san cewa wannan magana ɗin nan ba bai kamata a dinga magana inda aka ga dama ba. Gashi nan yanzu Allah ya jarabe su da mulkin, gashi sun kasa gaba ki da. Wanda yake shi Jonathan da muke gani a da cewa shi bai san komai ba ma a mulkin, yanzu kuma gara shi sosai akan abin da su suke yi yanzu ɗin nan. So akan haka shi gwamnati ba haka ya kamata su shiga ba da yi ba. Wannan ma ko wannan kuɗin ma ko idan an samu shugaban da ya san abin da yake yi, ko shugaban kasa, akwai mutanen da zai kirawo gaba ki wanda dama can ba su taba wani aiki ba, ba su taba kasuwanci ba, ba irin su Dangote ba ne da wata dola ba ne, ba kasuwanci da suka yi a gwamnati, suka saci kuɗin gaba ki ɗaya, kuma sun fi ƙarfin 5 trillion, suna nan da yawa A Najeriya kai a yanda yake yanzu ɗin nan akwai state sama da guda 20 zaka samu wanda yake in ya ba da 1 trillion naira bai san kuɗi ya fita ba.
a Najeriya.
To kuɗi ne fa da biro fa ake rubutawa. A bai taba wani kasuwanci ba ma, ba wani kasuwanci da ya taba yi. Sai dai daga baya dai ya yi ta kwangila irin na karya ɗin nan. Akwai lokacin da yake wani abokina da muka yi karatu da shi a ABU ya tafi Leicester University a shan UK. Sai muka yi cewa za mu dinga monitoring pipeline, muka yi quotation, muka yi kome a 100 million naira, muka ba wata ma'aikata da yake muke gan shi shugaban ma'aikatan ya ba shugaban kasa cewa za mu iya yi a 100 million naira. Ana nan ran nan shi fa yana UK ya kira ni cewa wannan Federal Executive Council meeting sun ba da kwangila wani abu ko 2 billion ne ko 5 billion. 100 million fa muka ce za mu yi. To abun ilimin abun mu ma za mu iya yi. Shi yasa idan aka kawo a kawo mutane daga ƙasar waje, abin da yake ba komai ba ne, abin da yake ɗan 200 level fa a ABU suna iya yi, sai a kawo mutane daga ƙasar waje. Shi yasa in ka sa abin da yake faruwa a ƙasar nan, zaka ga raina mutane da cewa kai zaka ga wani gara akuya akan wayanda suke shugabanci ƙasar nan, gara akuya fa ko kare. Saboda zaka ga abin da yake dan ba wani tunani mai zurfi ba ne zaka yi. Abin da zaka ga yara fa suna iya yi, sai su dinga wani Federal Executive Council meeting ana ta wani turanci na karya.
Ana shan shayi.
Ana shan shayi. Duk wannan karya kai ana yaudara mutane a ƙasa. Abin da yake faruwa kenan, 100 million fa lokacin da shi Mun gama quotation ɗin, na gan cewa ka 100 million ɗin bai yawa ba.
Kuna tunanin
Tunda 100 million kan za mu samu kuɗi sosai. Shi na aka bar 2 billion ko 5 billion Federal Executive Council meeting.
Subhanallah.
To irin wannan ƙasa ne kake tunanin zai shiga ba? To irin wannan kwangilan fa suke yi fa, abinda 100 million mutum zai samu riba sosai, an bar 2 billion ko 5 billion a wannan kasan.
Allah ya kyauta.
To Na'am.
Kuma abin ba a yi ba fa.
Ina ga za mu hutu rabin lokaci a daidai nan.
To ranka dai bari mu dan je hutun rabin takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin namu sai ya daura. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuka je mu muke tattauna tare da Alhaji Atiku Abubakar Isa, wanda yake masani ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, inda muke tattauna dangane da tsawaita wato yajin aikin su malaman ƙungiyar malaman jami'o'i na Najeriya suka yi, inda kuma abun ya jawo cece kuce daga ɓangare daban-daban, inda a yanzu kam za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka numfasa muka dawo shirin namu sai daura, sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa.
To madala masu kallon mu, barkamu da cikin shirin wato Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Abdul barkamu da dawowa.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa, inda muke tare da bakon namu wato Alhaji Atiku Abubakar wato Isa, wanda yake mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ranka da barkamu da dawowa.
To sannu sannu.
Barkanmu da dawowa.
Alhamdulillah. Kafin mu tafi, kana mana bayani ne dangane da matsalolin da suka dabaibaye ita wannan kikikaka da aka yi na wato yajin aikin ko su ƙungiyar malaman jami'o'i, inda a farkon shirin ka bayyana cewar bai kamata al'umma su zargi ƙungiyar malaman jami'o'in nan ba, bai kamata a zargi wayannan malaman ba. Ka bayyana har ka kawo irin wahalhalun da su wayannan malamai suke sha ta hanyar abin shafi sutura da kuma cin abinci da dai makamantansu, da lokutan su ma kusan ba su da ma lokaci, domin ni na san lecture da dama da ba sa ko zuwa hutu ma ba sa yi, saboda in za su tafi hutu ma suna tare da abin da za su yi aiki da irin wannan. Misali, wani gudumawa kake ganin ɗaiɗaikun al'umma za su bayar, ko kuma shahararrun 'yan kasuwa a ƙasar nan, ko kuma sarakunan gargajiya, domin ba a taɓa jin wani mutum ya fito ya tsoma baki dangane da wannan rikicin ba, ko shugabanni ko kuma wasu malamai fitattu, malaman addini, domin kawo sasanci tsakanin gwamnati da ita ƙungiyar malaman jami'o'i?
Eh, gaskiya akwai manyan mutane a ƙasar nan wanda Allah ya musu arziki da yake akwai abubuwan da ya kamata su yi. Domin kowane irin akwai abin da ake cewa da Turanci corporate social responsibility, wanda yake manyan 'yan kasuwa da muke da su ya kamata su hada kai, suna iya wannan abun ma. Domin abin da ya sa na ce manyan 'yan kasuwa, tun daga kasan yanzu, inda ba dan muna zuwa makaranta na addini ba, da na yi tunanin cewa ko Allah ya soke zakka daga cikin musulunci, tunda ba a zakka. Na lura cewa musulmai yanzu dai masu kuɗin ba su a zakka, shi yasa suke rabu ka bar ganin su cewa suna cikin babban mota da suna wani wannan cikin masifa suke, dan ba zai yi cewa ku dinga abin da kuka ga dama ba game da dokokin da Allah ya sawa da ku yi tunanin cewa za ku yi rayuwa mai kyau. Rayuwa mai kyau ba kuɗi ba ne, samu kwanciyar hankali ba wai yawan kuɗi ba ne. To tunda ba su a zakka, sai ya zama cewa manyan ya kamata da irin su Dangote, BUA, Otedola mai Glo ɗin nan, ire-iren su Alakija, irin matan nan da take da arziki sosai.
Su Adenuga.
Adenuga shi ne mai Glo. Su haɗa kansu su taimaki mutanen ƙasar nan, tunda su dama 'ya'yansu duk karatun da za su yi dai sun fi ƙarfi kowane kuɗin makaranta ko ina a duniya. Amma kar su manta cewa talakawan nan da ake rainawa su ne fa suka fara zama bandits ɗin nan, su ne Boko Haram. Su ma ba su iya bin hanyar Kaduna zuwa Abuja yanzu. Ko maya dai ba su isa su shiga mota ba Yaran idan suna zuwa, tunda suna zuwa sama da 50, ko kana da sojoji ma dai, gaskiya mutane ma za su mutu, su kuma ba su san darajar rayukansu ba ma. To ya kamata su ba da gudunmawa. Nawa ake magana ɗin nan? Za su iya hada kuɗin nan, malamin nan su koma ɓangaren su kenan. Har sarakuna ma su ma ya kamata su zauna tsakanin su, su yi magana, a zauna da malaman makarantar nan. Ya su ne ma ya kamata zama su jagoranci wannan abun, cewa manyan masu kuɗin nan su kirawo su, tunda suna girmama su, su kirawo su, musamman manyan sarakuna da muke da su a arewa, daga Sarkin Musulmi, mai alfarma Sarkin Musulmi, da sarakunan Zazzau, Kano, Borno, ire-iren su, su zauna. Mai amfani cewa don ku ba ku da matsala, yayan ku ba su da matsala, ai matsalolin za su ci gaba su zo har su shafe. An taba kama sarki ma ai. Eh, kaga inda ake wulaƙanta sarki, ba jahilai ba, ta yaya ko kana rigima da sarki dai, ko a gidanka ya zo ma, bai kamata ka yi mishi, ka zage shi ba, balle ka ɗauki hannu wai ka wannan ba. So shi yasa sai mai ilimi shi zai gane wannan. To ya kamata a kira manyan masu kuɗin nan, sai su fara su ba da guduma, malaman nan su koma. Amma zance ni ban ba da shawara cewa ASUU su koma strike ba biya musu bukatun su ba ko a rage. A kar a rage ba, kar su yarda ga baki da ayi. Ai ilimi ba a yi mata haka ai. Ko ma nawa za ka kashe, in dai wajen ilimi ne, bai yawa ba. Eh, in aka yi haka ɗin nan, insha Allah Allah zai taimake mu, kuma wannan zai kawo ma zaman lafiya sosai. Eh, zai kawo zaman lafiya.
Na'am. To wani kira kake ga gwamnati ita kuma?
To gwamnati, an sha kira gwamnati, wannan gwamnati dai kamar kurma shi ba ta ji.
Lalle.
Eh, wanda domin abin da ya sa shi ne abin da su suka sa a gaba daban ne. Iyaka su ci zaɓe, su ci zaɓe, kuma wasu su samu matsayi. Har da mutane da muke ganin su da daraja cewa su masu ilimi ne, masu je cikin ma ba da su da jahilai ma ba bambanci. Dan abin ɗayan da zaka gane mai ilimi, idan ka zo cikin gwamnati, ai ba lalle ba ne in ka ba shugaban kasa shawara ka zo ka gya mutane cewa na gya mishi kaza. A'a, wannan ba haka ake ba, ba haka ya kamata, ba wayewa ba ne ka zo media. Sai ire-iren mu da yake ba mu samu gan shugaban kasan ba ma, sai mu faɗa abin da muke so a media, dole za su gani, suna gani, mun sani. Sun sani, mun san cewa suna gani. To dan ba ma ba za mu ba mu da audience da su. So in kana kusa ko kana cikin gwamnati nan, kai kana da ilimi, sai ya zama ka dinga ba da shawara. In ka ba da shawara, ka koma ka bayar, ka bayar, ba amfani da shawarar ka ba, kuma ka gan cewa kasan yadda kasa ta lallashe ɗin nan, ba shiru za ka yi ba, sai ka je ka sami shugaban kasa, ka yi mai godiya, ka ce to ne zan ajiye aiki saboda dama gyara na zoyi, tunda gyaran ba zai yiwu ba, na gode da matsayin da ka bani, sai ka yi resigning, sai a san cewa da gaske kake. Amma kana morewa, kana jin daɗi, ka zo kana ta magana banza, ka ce wai kai mutumin kirki, ai musa kai ba na kirki ba ne. Duk gwamnati nan ba mutumin kirki guda ɗaya, mutum ɗaya.
To a musu kuɗin goro.
Mutum ɗaya ga baki ɗaya ba mutumin kirki ba na ƙwarai guda ɗaya, sai dai wanda yake ɓangaren security da yake shi bai isa ya zo ya faɗi ya yi irin wannan ba. Amma kana appointee ko minister ko SA, dan mutum da ya kawai fa ne da nake gani sai ɓangaren security, dan kai ba kai saka zo ka yi irin wannan ba. Amma kana appointee, kana minister, kana SA, kana DG, abin ba zai yi ba, sai ka ajiye aikin.
Na'am. Ranka dai muna godiya sosai lokacin ka da ka bamu.
Muna godiya da wannan gudunmuwar taka.
Ina ganin insha Allah rabi muka samu wani lokacin, tare da fatan zaka ƙara amsa gayyatar mu domin ɗaurawa a inda muka tsaya.
Na'am.
Muna godiya sosai.
Ina godiya, sannu ku sannu.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda wato tattauna tamu ta kasance a cikin shirin Afirka Gari Ya Waye na yau. Sai kuma gobe da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu, za ku je mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye.
To wannan haka yake, masu kallon mu, a madadin kuma sashi al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah sanan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai kuma bakon namu, wato Alhaji Atiku Abubakar Isa, muke muku fatan mu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu, tare da fatan wani lafiya.
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.